Ba na manta lokacin ina makaranta gaba da sakandare Kano State Polytechnic, 'yan matan ajinmu suke ganin kamar ƙarya nake na ce ina gyaran takalmi, sai takalmin wata ya tsinke a cikinsu. Har na tafi gida sai suka kira ni a waya, "Muhammad, dan Allah zo ka gyara mana takalmi." Sai Allah ya kawo shushena a lokacin, sai na karɓi kayan shushenan na zo na ɗinke musu takalmi, suka ringa mamaki. To daga nan ne fa duk wanda zai takalmin sai tsinke haka ko gyara sai ce, "Muhammad, tafi da takalmi na ka je ka gyara mu." Sai ce, "Wai kai in an ce ma Abba Shushena baka jin haushi?" Na ce, "Wallahi ranka daɗe, bana jin haushi." Saboda me? Na ce a duniya babu abin da nake so irin ilimi. To kuma da sana'ar shushena Allah ya taimake ni na samu ilimi na addini, domin da ita nake sayar da tattafi, sannan kuma ne sakandare ni kuma makarantar gaba sakandare. Ce, "Eh, tabbas kana da hujjar da ba za ka ji haushi ba dan an gaya ma wannan suna." Ya ce, "Abba Shushena Ɗorayi." Na ce, "Basillata biro na." Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Yunus Hassan Ɗorayi, wanda aka fi sani da Abba Shushena Ɗorayi. Duka an haife ni a unguwar Ɗorayi Ƙarama, unguwar Bello da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano, Najeriya, a shekara 1996, 26 ga watan Julai 1996. A nan Ɗorayi Ƙarama aka haife ni, kuma na yi firamare a nan Ɗorayi Ƙarama, Babu Ladidi Special Primary School. Daga bisani na je Government Secondary School Goron Dutse na karatun sakandare na. Sannan daga bisani na tafi Kano State Polytechnic, na je na karanci ɓangaren Mass Communication. Wannan shine takaitaccen tarihi. Insha Allah, wannan suna na Abba Shushena Ɗorayi na samo shi ne ta hanyar sana'ata da nake yi, wato gyaran takalma. Na fara wannan gyaran takalma ne tun kan na fara sakandare. Na fara sakandare daga shekara 1 JS1 kenan. Na fara wannan sana'a ta gyaran takalma tun ina bi gida-gida, ina yawo da allura da zare, ina "Salamu alaikum, akwai ɗinkin takalmi ko rawul?" Idan an bani ɗinkin, idan kaɗan ne nakan zauna na yi shi a gurin, idan ba shi da yawa nakan ɗauka in tafi ƙofar gidanmu in zauna. A haka a haka ina yi, yau gobe cikin taimakon Allah, ƙanin babanmu ana ce masa Babuwa ya sai min man wankin takalmi guda ɗaya, fari guda ɗaya, baƙi guda ɗaya. Ya ce na fara wannan harka ta wankin takalmi. Cikin ikon Allah ina fita ina yi, ina yi, yau da gobe akwai wani shi ma abokin arziki ne a nan unguwar tamu, ana ce masa Uncle Aƙilu. Shi ma ya ɗauke ni a bayan baburinsa ya kai ni ya saya min kayan wankin takalmi, ya bani, na zo na ci gaba da yi. Ina yi, ina yi, ƙanwar babanmu tana yin sana'ar ɗinki na irin kayan yara saƙa. Sai ta bani bencin, sai na ɗora a jikin ƙofar gidanmu na sa kayana nake yi. Yau da gobe, yau da gobe ina yi, ina yi, ina tara kuɗin in siyo galangalanga guda ɗaya na ajiye, in siyo katako guda ɗaya na ajiye, in siyo galangalanga, har na samu cikin taimakon Allah na haɗa ƙaramar tireda wacce ni kaɗai nake shiga ciki, wacce idan mutum ya kawo min wankin takalmi ko ɗinkin takalmi zai miƙo min, ni kuma ina zaune in yi in miƙa masa. Cikin hukuncin Allah ina yi, ina kuma karatuna, ina yi, ina kuma karatuna, ina tarawa, na ƙara sayan galangalanga, na buɗe tiredar, na ci gaba da yin harkokin ɗinkin takalma. Alhamdulillah, da wannan sana'a ta da ita na ɗauki nauyin karatuna na sakandare. Hatta keken da nake hawa ina zuwa makarantar sakandare da shi, wanda kuma da shi na yi makarantar gaba da sakandare Kano State Polytechnic kenan, da wannan kuɗi na gyaran takalma da shi na siya. Shi sa ni ba abin da zan ce wa sana'a ta gyaran takalmi sai dai masha Allah, alhamdulillah, domin Allah ya sanya min albarka a cikinta. Wannan dalilin sa nake wa basil allurar da nake amfani da ita wajen ɗinkin takalmi kirayi da cewa basillata biro na. Wani ya taɓa tambaya ta wai ni makaho ne ina yin ɗinki da ina rubutu da allura ne? Na ce a'a, wannan basilar da kake gani cikin hukuncin Allah da ita nake neman kuɗin da nake sayan biro na je in tafi makaranta in yi rubutu. To shi yake cewa basillata biro na, domin da ita nake sayan biro. Alhamdulillah, babu abin da zan ce da sana'a ta ta ɗinkin takalmi sai godiyar Allah. Nakan ɗinkawa, nakan kuma haɗa sababbi idan an buƙata, ɗayan biyu uku, saboda ƙarancin jari. Gaskiya ne na fuskanci ƙalubale da akan sana'ata, kama daga kan mutanen unguwarmu, don akwai wanda suke cewa su bai za su yi da sana'a, in rasa sana'ar da zan yi sai gyaran takalmi. Sannan kuma kafin gyaran takalmi na yi dako, na yi sana'ar dako a nan bakin unguwarmu, garejin Kamulu, na ɗauki kaya in shigo da shi a ban ₦10, ₦20, da kuma gidan dakali nan ma ɗauki kaya in shigar da shi. A cikin wanda yake cewa shi ba zai iya sana'ar ɗinkin takalmi ba, ya sha kawo in mai gyaran takalmi kuma ya cinye min kuɗin ya hana ni. Shi yana ikirarin ba zai yi ba. Ba na manta lokacin ina makaranta gaba da sakandare Kano State Polytechnic, 'yan matan ajinmu suke ganin kamar ƙarya nake na ce ina gyaran takalmi, sai takalmin wata ya tsinke a cikinsu. Har na tafi gida sai suka kira ni a waya, Muhammad, dan Allah zo ka gyara mana takalmi. Sai Allah ya kawo shushena a lokacin, sai na karɓi kayan shushenan, na zo na ɗinke musu takalmi, suka ringa mamaki. To daga nan ne fa duk wanda zai yi takalmin sai tsinke haka ko sai ce, to Muhammad, tafi da takalmi na ka je ka gyara mu. Tabbas sana'ar mu tana buƙatar haƙuri. Idan mutum bai da haƙuri ba zai iya sana'ar ɗinkin takalmi ba. Maganar gaskiya, sana'a ce 20, 10, 30, 50. Yanzu ne ma da kayan suke tsada muka mai da wankin takalmin ₦50, amma da wankin takalmin ₦10, ₦20 ake yin shi. To amma ka cikin ƙudurin Ubangiji da kuma haƙuri, domin Allah ya ce duk wanda ya tashi ya nema Allah bai taimaka masa, kuma albarka ake nema a cikin komai. Alhamdulillah, babu abin da ce da sana'ar ɗinkin takalmi, masallata biro na, ina ƙara alfahari da wannan. Gaskiya magana ɗaya ce, duk wanda ya raina sana'a to zai sata. In dai har ka raina sana'a tabbas za ka sata. Tabbas matasan mu suna raina sana'a. Kamar da na gaya ma ba, akwai wanda gani yake shi ya za a iya zo kamar shi, saboda yi kamar shi ya zo ɗan yana gyaran takalmi. Wasu tunanin suke ma kamar ba ɗan gari ba ne, na zo ina ɗinkin takalmi, ina gyaran takalmi, suna min wani kallo. To ni abun na san me nake samu a cikin rufin asirin Allah. Sana'ata ta hana ni maula, sana'ata ta hana ni roƙo, abun wani baya burge ni, na dogara da abin da nake samu daga cikin ta komai ƙanƙantarsa. Daga cikin albarkacinta ba zan ce na mallaki gidaje ko filaye ba, a'a, amma matakin karatu a rayuwa na kammala sakandare da sana'ata, na yi karatun gaba da sakandare da sana'ata, na mallaki keke na da nake hawa wanda nake har yanzu nake hawansa da sana'ata. Babu abin da zan ce sana'ata sai dai fatan alhamdulillah. Kuma duk wanda ke na sana'a gaskiya bai san sana'a ba, domin sana'a ita ce mutunci. Gaskiya ban taɓa fuskantar ƙalubale ba, domin akwai sanda bana mantawa na je irin taro ne aka gayyace ni ne MC. Makaranta ce ta yaye ɗalibai da ake koya musu gyaran takalma da haɗa takalma. A gurin sai nake cewa ni shushena ne, wasu suke ta mamakin ya ne shushena ne, ya shushena. Sai ce to ku yi searching a Facebook za ga sunana Abba Shushena, kuma ina aiki. Kuma duk wanda ya san na a nan Ɗorayi Ƙarama, unguwar Bello, Layin Babban Medica, a nan gurin sana'a ta take. A gurin sai ne budurwa. Sai nake ce mata yi fa shushena, take ce Allah ta yarda. Sai kina son shushena, ce wallahi ta yarda. Shushena ai sana'a ce, ai ta fita ta ce to alhamdulillah. Dan lokacin har posting ne a Facebook ina cewa ina godiya a gare ki, domin tabbas wasu suna min kallo, musamman 'yan mata, me haba me zaka ce a cikin sana'ar shushena kama ba mu ce. Su kuma manta da cewa rufin Allah ne, rufin asiri na Allah ne. Sana'a ita ce sanadin arziki, nema shi ne sila, amma arziki daga Allah yake zuwa. Tabbas wasu matan suna kallo sana'ar shushena, dan kamar yadda na gaya ma a makarantar mu suna raina ne, sai da suka ga tabbas eh sana'ar da ita nake yi, sannan suka bar raina ne. Alhamdulillah, wannan takalmin da kuke gani ƙira ta ni na ƙira kayan da sallah. Guda biyu na yi tare da yaron da nake koya wa sana'a. Wannan takalmin na tare da yaron da nake koya wa sana'a mai suna Al'amin Uba Kwakwatawa, ne mana iri ɗaya muka je sallar iri da shi. Ina yin su, wanda yake buƙata zai bin magana. Fatan alkhairi.
Na'am, to akwai waɗanda suke ci a ƙarƙashin ka ko kake koya wa sana'a irin haka a tare da kai?
Eh tabbas, a wajen yara uku ne, amma yanzu yaro ɗaya ke tare da ni saboda sauran duk sun canza sana'a. Ɗayan ya koma harka ta irin gwangwan, ɗayan kuma ya koma ɗinki. Amma shi wannan Al'amin Awal Uba Kwata shine wanda muke tare da shi a yanzu yake koyon wannan sana'a. Kuma shi ma alhamdulillah, malamin sa a makaranta ana ga yanda an tashi ana cewa baki da sana'a zai miƙe ya ce ni shushena ne. To wannan abin yana min daɗi sosai, domin tabbas wasu suna raina sana'ar, amma alhamdulillah mu dai babu abin da za mu ce da sana'ar shushena. Kuma na ƙara faɗa, basilla ta biro na sana'ata a ba alfahari na. Abin da nake so in cimma a rayuwata abubuwa ne zuwa guda uku zuwa guda biyu. Na farko, akan harkar sana'ata ina fatan a ce yau na gina kamfani ko wata factory na samu da suna Abba Shushena Ɗorayi Investment. Ina fatan wannan abin. Sannan kuma burina na biyu a duniya, ina fatan ta sanar wannan sana'ar ko daga cikin taskar Ubangiji in je in ziyarci Madina, in ziyarci kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan akwai wanda nake cewa ina son maka, ina son maka, ya ce to me zaka je maka? Sai nake kakkare da sana'ata, a cikin ta sai Allah ya kawo min sirri da zan je maka. Sai ke ce ai ina ba haka ba ne. Sannan kuma babban burina a rayuwa ina fatan in cika da imani, watan wannan duniyar tamu in bata cikin imani. Ina fatan in cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin babu wani arziki da ya wuce wannan. Ka nema halak, ka rayu akan halak, sannan kuma ka koma zuwa ga Allah kana salihin bawa. Wannan su ne babban burika na a rayuwata. Sannan kuma a fagen aiki ina son aikin jarida, ina fatan na zama babban ɗan jarida insha Allah. Ina sana'ata ina kuma yin harkar jarida.
In ka zama babban ɗan jarida za ka ajiye aikin takalmi?
Gaskiya Allah in dai zan samu dama a duk inda nake, gaskiya ba zan aje aikin takalmi, domin da shi na fara siyan biran da nake zuwa makaranta, da shi nake ɗinka uniform. Ba zan iya aje aikin takalmi ba domin ina son aikin, saboda wallahi ba wai zan faɗa ba ne kamar alfahari, duk kuɗin da na nema ta hanyar ɗinkin takalmi wallahi na fi jin daɗin cin su. In dai har kuɗi ne da aikin ɗinkin takalmi na neme su, ina fi jin daɗin cin su. Ina wasu ayyukan, ina fita kamar aikin gini in ya kama, aikin biredi, Yanzu haka ina aikin kamfani, in ina aikin kwana da rana ina zuwa in buɗe tireda ta ɗinkin takalmi, in kuma ina aikin yini to ba dama in buɗe tireda ɗinkin takalmi. Amma tabbas ni ina son ɗinkin takalmi. Zan so a ce ba zan yi dole ba, amma zan so a ce a cikin 'ya'yana wani ya taso da san abin, insha Allah zan ba shi supporting sosai. Ba zan ce mai ba wai zan hana shi ba, domin na san alkhairin da ke cikin sana'a, sannan kuma dogaro ga Allah jari. Gaskiya kira na ga matasa shi ne wannan tunanin na wai babban buri Allah ya kawo kuɗi lokaci guda, gaskiya ba zai ba tunani ba ne mai kyau. Dole sai ka tashi ka nema, daga ƙaramar sana'a ake koma babba. Sanadin wannan sana'ar ta shushena na samu alkhairi da gurin wasu mutane wanda mutum kawai sunan zai burge shi a Facebook ko ma ɗaya min kyauta. Na haɗu akwai wani ɗan siyasa, ba zan kama sunansa ba, da wani aboki na ya kai ni gurinsa, sai ce wai kai in an ce ma Abba Shushe na baka jin haushi? Na ce wallahi ranka daɗe bana jin haushi. Saboda me? Na ce a duniya babu abin da nake so irin ilimi. To kuma da sana'ar Shushena Allah ya taimake ni na samu ilimi na addini, domin da ita nake sayar da tattafi, sannan kuma ne sakandare ni kuma makarantar gaba sakandare. Ce tabbas kana da hujjar da ba za ka ci haushi ba dan an gaya ma wannan suna. Ya ce Abba Shushe yana ɗaure, na ce basallata biro na.
To, muna godiya sosai. Ni ma in ɗana Abba Shushe yana ɗorayi.
Basallata biro na.
To muna godiya.